Sakafi shi ya kashe shi. Tare da cewa wasu abubuwa da ake danganta ma Hajjaj, jama'a, mafi yawa fa ba gaskiya ba ne. Shi yasa wani malami ya rubuta littafi, Hajjaj ibn Yusuf Sakafi al-Muftara alaihi. Saboda Hajjaji a zamanin shi yayi gwagwarmaya da 'yan Shi'a, ya yaƙe su, ya biji-biji da su. Sannan ya yaƙi Khawarij, ya biji-biji da su, ya yaƙi mutanen kirki, ya kace-kace da su, bai raga ma kowa ba. To sai aka waye gari ana zargin wasu maganganun da ake kala ma Hajjaju akwai ƙarerai na 'yan Shi'a da Khawarij a ciki. Wasu suka ce duk 'yan Shi'a ne, wasu kuma suka ce a'a, magoya bayan son zuciya ne da ya masa kama karya. Amma bayan Allah na kware sun sha wahala a hannun shi ba ɗan ƙarami ba, sai dai ba kaman yadda ake faɗi ba kuma. Shi yasa in za ka faɗa kai kaffa kaffa. Shi yasa ka je karanta littafan tarajim kaf, in suka zo kan Hajjaju sai su ce Allah abin da ya kai mai hukunci a kan shi. Saboda wasu abun, jama'a, ba gaskiya ba ne. Amma fa kai, Hajjaji akwai aiki. Akwai lokacin da Hajjaji bin Yusuf Sakafi aka ce ya je yana tawafi a Ka'aba. Sai wani bawan Allah shi ma ya taho yana ɗawafi, yana bin bayan Hajjaji yana cewa, ya Allah, dagacinmu na unguwa kaza, Allah kai mai kaza da kaza. Shi kuma Hajjaji ba sarki ba ne, hakimin wani sarki ne fa. To kanin Hajjaji uwa ɗaya uba ɗaya kuma shine dagacin ƙauyen su wannan. A sai shi Hajjaji ya ji an zo ana ɗawafi ana roƙon Allah ya raga-raga da ƙanin shi. Sai ya ce, haba bawan Allah, da kai mai addu'a, me hana ka kai ƙaran shi wajen na gaba da shi? Sai ce ai na gaba da shin yayan shi ne, ba zai adalci ba, yana goyon bayan shi. Sai ce a'a, to kai da kake faɗin wannan maganan, ya ake ka san yayan shi? Ce ai na san shi ne. Ka san shi sosai? Eh, ka san shi, in ka gan shi za a gane shi. Ce ƙwarai da gaske, ai kai ne yalla bai. Ya ce shi ma azzalimi ne, ya ma fi kanin zalunci wannan yaya. Ya ce ka san yaya? Ya ce na san shi. Ya ce wa? Ya ce kai ne. Ya ce to ko yau jikinka zai gaya maka. Ya ce to yallaɓe, kafin jikina ya gaya man, barin baka wani labari. Ya ce me labarin ka? Ya ce uwata ce ta gaya man cewa a duk shekara nakan yi hauka sau biyu. To ina ganin yau ɗaya daga cikin haukan. Jaje kyalkace dariya, ya ce lallai kai mai fasaha ne. Ya ce ku bashi alfadari, ku bashi kuyanga, ku haɗa mai da kuɗin cefane. Shi yasa wani fasihi ya rubuta littafi ya ce magana jari ce. In baka iya ba ko wani lokaci sai ka gama a buge ka. Kun gano wannan da kyau ku? Sai a ce baki shi ka yanka wuya, bakin ka ya ja maka. Ko kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa so da dama in ka iya sai ka zauna lafiya, in baka iya ba fa sai ka ba. Ina aka ce wani mutum shi a zamani ne na sarakunan ƙasar Hausa, matsalan shi shine shi zagi ne. Shi ne aka je da shi fada, kuma sarki ya san ɗabi'an shi. Aka ce wane kar ka sake kai magana a fada, domin kar ka yi siɓil da baka kai zagi, sarki sa hukunta kai. Ce to aka je aka zauna a fada ya shiru. Sai sarkin fada ya shigo ce, wane baka magana ne? Ce to ina zan yi magana? In yi magana sarki ya ɗaure ni. Ce to shi kenan, kuma kayi gaskiya. Ce to da ne shiru yanzu ba sai ya ɗaura uwar shi ba. Still yayi ne irin wannan ne ya faru da wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar Hausa. Labari ne na gaskiya ba, sarakunan da ba na yanzu ba. Sarki a gidan shi sa ake yankawa. To sai ragon sarki ya kasa. To dama sun taɓa hira a fada, an ce sarkin fawon garin nan ko kai waye sai ma bakan magana, ko kai waye. Sarki ya ce haba har ni? Sarkin fada ya ce Allah ya ƙara ma sarki nasara. Ya ce wallahi ko waye dai. Kenan ana nan da rago ya kasa, sai aka ce a je a kira sarkin fawa ya siya. Su kuma fadawa sun haɗa wannan ne domin sarki ya ga za ya bakan maganan ko ba za a yi ba. Sarkin fawa na shigowa sai sarkin fada ya fita. Za ka ce mun kira ka zo ka zauna mutane, rago a kira ka siya. Ce to jira nake a gaya man nawa zan siya. Za ka ce ka taya mana.
Sai ce taro. Sai ka ce iye, ragon sarkin ne taro, ku kashi gidan yari. An yi cimu-cimi da shi, an yi sama. Sai sarkin fawa ya shigo ya ce, sarkin fawa lafiya? Sai ce to ya na iya, na taya tagon ɗan Amina an ce a kai ni jahannama. A duniya akwai tagon da ta kai na annabi? To ya taya taguwar ɗan Amina an ce a kai shi jahannama, ya iya. Sarki ya ce ku sauke shi, ku ba shi ragon ya ji an ba shi kyauta. Magana jari ce, in ka iya sai ka fita, in baka iya ba fa Allah zai ka sha mamaki. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa abuhu az-Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid ibn Asad, kunyatuhu Abu Abdullah, aslama huwa wa Ali, shi da Ali suka musulunta tare. Amma kaga da yake mafi yawancin tarihi 'yan shi'a ke yaɗawa, ba ma sa faɗi sai ce Ali ne ya fara musulunta, jiman ƙarya. Ko musuluntan suka yi tare da Azubairu suka musulunta tare lokaci ɗaya rana ɗaya. Wanda ta fara musulunta gaba ɗaya a musulunci wace ce? Khadija ce. Daga nan sai Abubakar, daga nan sai wa? Aliyu da Azubairu, sannan wanda suka biyo baya suka biyo. Amma wannan labarin ba za su faɗa maka shi ba kwata-kwata. Shi yasa mafi yawancin tarihan da aka bada, wallahi duk suke yaɗa waɗannan yamaɗi ɗin da dole sai an zo an yi gyara akan wasu littafan tarihin da waɗannan jairai ke faɗi. Allah shi kyauta.